Mai da uwaye banza, mai da uwaye banza, da aka mai da uwaye abin banza, ba a san darajar uwaye ba. Wannan wulaƙanta uwayen da aka yi shi yasa matasa duk abin da kuke nema bai albarka. Mene da hujja? Manzo Allah ce barakatukum ma akabirukum, albarka ku tana wurin manyan ku. Man lam yukram kabira na falaysa min ummati. Duk wanda bai san darajar babban shi ba, har abada bai albarka. Ya za ka rena ubanka, ka rena uwarka, kama gidanka ƙofa ɗaya, gidan babanka ba kewaye, ka ci ka ƙoshi, uwarka ta kwanda yunwa, ka ba matarka wurin wanka, uwarka ba ta da wurin wanka, matarka ta zagi uwarka, uwarka ta gaya ma ka ce tsohuwa ke kika gata. Wala haula wala quwwata illa billahi. Malam, karatun fa daɗi, matasa sun fara ɓata rai. Allah kiyaye ku ce ya mutum zai fushi da babansa. Wallahi duk ɗan da ya gwada ma uban shi kiyayya, Allah ya ma arziki. Yanzu da ma zan muku misali, akwai wasu yara wanda suka rena uwaye, wai sai kai bulaguro ko Libi ko Alje ko Jado, wai in ka samu kuɗi sai ka aiko mori a ajiye ma, ka ce ka a ba tsoho, tsoho kasa kuɗin yake, ka a ba tsoho ya lalata. Ya ai tun da ka nuna ma ubanka kiyayya, kai da arziki har abada. Ya ka dan uwana, ubanka sai biya sadakin uwarka. Ka san lokacin ba saro ido ba kake zuwa a shi a hankali. Ka san lokacin da ubanka ya biya sadakin uwarka ce a'a. Ka san lokacin da ubanka ya yanka rago ya ba suna ya ma walima. Ka san lokacin da babanka yake wahala da ka kai wayo. Yanzu yau ka samu haka ke gudun ubanka. Ai tun da ka guji ubanka, dole Allah ya guje ka da alheri. Saboda haka a dawo a san darajar uwaye. Kun ji yadda muke karatu. Kai ko malami ba, ko malami in yayi tusa, tusa ta take wannan raddu akan karatu, malamin waliyi ne, in ya mai da uwar ki banza, uban ki banza, dan iska da talauci zai mutu. Babu ayar da ta ce kare ni ubanka. Ubanka in jahili da kai karatu bi shi kurbi lahiya. Annabi Ibrahima uban shi kafiri ne, bai mai tawaye ba. Annabi Salihu uban shi kafiri ne, sunan shi Kanuka, bai ma uban shi tawaye ba. Babu ayar da ta nuna ubanka kafiri ne ka ce baba tun da kai kafiri ne mun rabu da kai har abada. In ya tsine ma albarka, kai da albarka har abada. Bar shi ya kafirce shi, kai addinin ka. Ko ma cikin suratul Luqmana, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tudihuma. In ubanka ya ce kakka yi sallah, Allah ya ce kakka bi shi sallarka. Amma me Allah ya ce gaba? Wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Sahiba mai kyau kyautata mishi. Da safe in ka samu tuwo mai kyau, ban ruwan karabo sai tsoho da abinci, ubanka ne, bar shi da matsayin shi, Allah ya san da zai da shi. In za ka yi tayya ka zo ka ce to baba za yi tayya, to Allah kiyaye wani, Ubangiji Allah bai doka lahiya, Allah maka albarka, ka shiga kai ta addu'a, Allah shirya shi, inda rabo Allah ne don shari'a, in ba rabo haka Allah ya so da shi. Jama'a an gode. Amma haƙƙin aihuwa dole ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mana malamai ku ba ƙarƙashin wata aya cikin suratul Isra'i, tunda wurin akwai masu ilimi, ayoyi za mu riƙa kawo muku fassara kuma ta magabata, ba ta gambiza ba. Kadiba cikin suratul Isra'i ƙarƙashin waƙa lahu majanahal zilli min rahama, aka ce tausayi na tsakanin uwa da ɗa. Ku hanga jama'a duk duniya, wane ne zai ci abinci hannun shi da kashin ɗan shi? Aka ce sai uwa. Saboda ni? Saboda tausayi da san ɗanta. Ka tabbata irin zawanan naka mai tsami za ta bala a hannun uwarka, amma tana cin tuwo ba ta yi tsantsanin ka ba. Uwarka ta goya ka, ta yi ado, ta sa zannuwa masu tsada da turare, tare da ƴan uwanta gorori za su je unguwa ko wani bulaguro, sai ka bayan gari ka kuɗa mata a baya tana shi. Amma na rantse da Allah ba ta cire ka ta jefar da kai. A hankali za ta sauko ta ce mu tare haka aka yi kai auta da shiga ta gagari shi ke da hankali. Salatu annabi 11. To na gode, Allah saka. Salatu annabi 11, na gode. Ai ma annabi salati 11. Wallahi tallahi wannan matan malam ba ta yadda salatu annabi 11. Jama'a, duk musulmin da Allah ya ka ai ma annabi salati 11. Saboda ka wallahi ni matsayina na mai karantarwa ina a kama la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wallahi tallahi ɗan uwana musulmi, Nawa za ba da canji? To na gode, Allah saka muku, Allah kare hau. Wallahi duk mutumin da ya mai da uwar shi banza ya asara. Kai, hatta da Qatadatu ibn Nu'man sa'ala Nabi sallallahu alaihi wa sallam, ya tambayi manzon Allah, sahabi ne, ya ce in akalat ummuhu, wai ita wannan uwar da take cin abinci da warin kashi a hannunta, la yajidhu rihu, ba ta jin warin kashin. Annabi ya ce mata ai saboda ƙamna tsakanin ɗa da uwa, ƙamna ce Allah ya jewa wannan tsamin kashin ana maida shi rihul miski wal ambar, zai koma kamar kamshin ambur ko turare miski saboda ƙauna. Eh, kowa na jigar ta mala la ilaha illallah aka ce ai kuma kowa ne saboda ka kiyaye. Sai in kaga mutum ya gamu da wahala ya ki rabuwa da ita, kaga mutum yana kasuwa abin bai albarka. Eh, to ayi salatin annabi 11, sai a yi istighfari cikin tasbaha, sai a kama la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah haka ne ko? To Allah ba mu iko. Ai kowa riga sani wannan, kuma kai za ka ida an nace la ilaha illallah, kai kuma tan sai ka ida da Muhammadu Rasulullah, kuma can da hura ce sallallahu alaihi wa sallam. Abin a tsare ne. Eh, saboda haka musulmi duk mai son ya rubu da duniya lafiya ya kiyaye ka'idodi. Wallahi rena uwaye bai ka arziki. Duk da ga matasa malam ana zuwa libi gado an ƙi rabuwa da wahala, wallahi akwai bakin uwaye a ciki. Duk mutumin da uban shi ya ce wani Allah maka albarka, uwarka da ta haihe ka ta ce wani Allah ma albarka, wallahi duk abin da kake nema a nan duniya Allah ya baka. Annabi ya ce law ijtama'atul ulama'u dunya, da za a tara malaman duniya gaba ɗaya alama kanu wahidin a wuri ɗayan zamna, ya tsara uka auya da uka, ko su karanta ma Qur'ani su ba addu'a ko su ma roƙo. Annabi ya ce roƙon ba zai amfane ka ba, sai a ajiye shi sama ta huɗu, sai an ɗauko littafin ka da uwayenka an ga wani irin zama kunci. In uwayenka suna ta wani Allah sa albarka, wata addu'a sai ta fi tsari da aikin uwaye ta yi amfani. In tsakaninka da uwayenka da Allah tsine, watan addu'a sai dai ta amfani wani ba kai ba. Ka assalamu alaikum musulmi. Na rantsa da billahi lazi da ubangijin da rai ke hannunsa, ubanka ya ce Allah ma albarka, uwarka ta sa ma albarka, ya hijin limamin duniya ya sa ma albarka. Malam ji bani da kyau, albarka wurin uwa da uba take. In ubanka ya ce ya sa ma albarka, uwarka ta sa ma albarka, ko karen gidanku ya ce Allah ma albarka, ya ta bi ka. Amma dibi zaman da kake da ubanka, kun raba gida da ubanka. A ni baba tun da ba kamnata na bara ma gidan, ai sai na boko, ni na bar gida, to baka arziki har abada. Ha, saboda ni za ku guji ubanka? Wa qul ma qawlan karima, ka ga ma ubanka magana mai daɗi. Baba kai haƙuri, gidanka arewacin gari, babanka kusumcin gari ne ya kamata kai. Duk safiya ga zo ka je ka yi ziyara ka ga uwayenka. Dan gora ba su, dan abin kashe ba su, ɗan riga ɗinka musu daidai ƙarfi, dangin uwaye taimaka musu, Allah sai ya taimake ka. Man sani bai da hankali ka zo ka ɗauko mallan su ka addu'a ki. Saboda haka musulmi duk mai hankali ya san abin da yake. Jama'a an gode ko ba gode ba, kowa ya ji daɗi. To arziki yana wurin uwa da uba. Kada mutum ya rena uwa da uba sai a hai. Kai matasa ina masu hankali, ko shago gare ka wanda za ka sa tsaron shagonka, wanda ka ji uwa da uba suna tsine mai kakkasa shi, kai ma talauciya za ka yi. Nemi mai albarka uwa da uba shiga kayanka. Yau karatun ban daɗi, kowa hararan mai dalla dalla. Ya mutum zai rena uban shi albarka? Ya za ka rena uwarka kai albarka? Duk matsayinka uwarka ta goya ka, duk matsayinka ubanka ce baka matsayi. Mene ne ka samu wanda za ka mai da ubanka banza? A amma yanzu jama'a mun shiga wani hali, Allah ba mu haƙuri ku ce amin. Yanzu natijawan garin nan da limaman garin nan da mai garin garin nan, Allah ba da haƙuri. Sai sun yi shawara ga abin da za a yi. Yara yan shekara 18 takwas su ce ba tsahin da ne ba san ba komi, su ƙaryata uwayen dole ta zabi na albarka kai. Kaga mutanen kowa hararan mai dalla dalla yake. Yau malam karatun ai ba a san gaske. Ni ba da nake malam ba daɗi barke shi, dole ne nake, Allah ne ya dora mu. Yau ya mutum zai rinna gaban shi malam ya albarka? Ha? Ka ce kwashi uwa ka ta kwanda yunwa, ka ce Allah samu gama lafiya wajen wa.
Kama gidanka ƙofa ɗaya, gidan ubanka babu kewaye, ka ce za a gama da duniya lafiya. Wallahi ba ka gama da duniya lafiya. Jama'a, nan mai dalla dalla zai bar ku. Abinda muka yi daidai, Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure, Allah ka bi mana. Eh, za mu ci gaba da insha Allah. Eh, Allah sa mu rabu da duniya lafiya. Duk musulmin da ke wurin nan, Allah mai da kowa gidan lafiya. Eh, ina mai wayan nan? Nagode, Allah sa.